Tara. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin Asela koda ta tashi za ta tashi ras da ita. Idan ta girma za ta tashi ba ta da matsalar ƙwaƙwalwa irin na Kausar. Kausar ba komai take ci ba na daga abinciccika, ita kuwa Asela za ta iya tashi tana cin komai. Za ta iya cin komai in dai ta so, ko da kuwa mutane ba sa ci. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. To kafin mu fara, ga wani saƙo daga kamfanin Algaita Media. Muna yi muku albishir ɗin sabon shirinmu mai suna Kaiwaye. A guji ɓacin ran Asela, sannan kuma a guji haɗa su zama guri guda saboda gudun tashin ciwon kowanne daga cikinsu. Masu irin matsalar su ba su da yawa a faɗin duniya. Haka kuma ba a samun maganin ciwon nasu na warkewa har abada. Sai dai a sami wanda zai lafara da ciwon nasu, kuma ba ko ina ake samu ba. Ba kuma kowane gari ake samun maganin ciwon nasu ba. Don haka ku kiyaye. Ina yi musu fatan samun lafiya mai ɗorewa a tare da junansu. Yana ƙarasa maganar ya gyara zaman jakarsa. Alhaji Kabir da Hajiya Kalisa jikinsu ne ya mutu. Ji suka yi zuciyarsu babu daɗi, gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi. Jiki a mace Alhaji Kabir ya kalli Alhaji Habib ya ce, "Nawa ne kuɗin aikin nasa?" Kafin Alhaji Habib ya yi magana, Dr. Aryan ya ce, "Mun fi shekara 10 da shi bana karɓar kuɗinsa. Sai dai na sa shi ya je majami'a, ya je bakin hanyar majami'ar ya ajiye kuɗin, mabarata su ɗauka. Ka bar yi min godiya saboda duk yi makai ne." Yana gama yin maganar ya goya jakarsa a baya ya kama hanyar ficewa daga falon. Kafin ya fita suka ƙara haɗa idanu da Inna Furera, ya watsa mata wata harara. Alhaji Kabir ya kalli Alhaji Habib ya ce, "Dama har yanzu akwai waɗanda ba su damu da abin duniya ba. Jifa irin wahalar da ya yi, amma wai baya karɓar kuɗi, wai ba zai karɓi kuɗi ba. Abin ya yi matuƙar bani mamaki." Alhaji Habib ya ce, "Ka rabu da gara. Aini tun da nake a duniya ban taɓa haɗuwa da sakaran likita ba irin wannan yaran." Tattaunawa suka ci gaba da yi kafin daga bisani suka shiga ɗakin da Asela take kwanci. Abin mamaki, kamar ba ita ce take kuka ba, har ta yi bacci, sai dai shashshekar kuka da kuma alamun ajiyar zuciya da take saukewa, wanda yake nuna irin lallai ta sha kuka mai yawa. Ba su jima a ɗakin ba Alhaji Kabir ya ɗauko ta suka fito. Riƙe ta yi tsam a hannunsa kamar wani zai ƙwace masa ita. Inna Furera da take can zaune a gefe ta yi zuru-zuru tana nazarin maganganun Dr. Aryan. Inna Furera ji ta yi sam ba ta yarda da Dr. Aryan ba, kwata-kwata bai yi mata ba, bai kwanta mata a zuciya ba, musamman ma da ta lura da irin kallon da yake watsa mata har da jinin da ya fito daga cikin idanunsa. Wannan jini da Inna Furera ta ga ya ɗigo daga cikin idanunsa ya sanya mata wasuwasi a kan shi Dr. Aryan ɗin. Hajiya Kalisa ce ta kalli mai gidan nata jiki babu ƙwari, ta ce, "Daɗin Asela, ya jikin nata?" Miƙa mata ita ya ce, "Jiki da sauƙi sosai, kin ganta ma." Karɓarta ta yi tana kallonta tare da zira mata idanu, tana jin wani irin yanayi game da ita. Shiru ne ya ratsa falon na kimanin wasu 'yan mintuna. Alhaji Habib ne ya katse shirin nasu tare da faɗin, "Wallahi babu irin yawon da ba mu yi ba game da ciwon Kausar. Amma cikin ikon Allah san babu waraka sai da Allah ya haɗa mu da Dr. Aryan. Sannan cikin ikon Allah komai yake zo mana da sauƙi." Alhaji Kabir na shirin magana, Inna Furera kamar wacce aka tsinkuna farar ta ce, "Don Allah Alhaji, a ina kuka haɗu da shi?" Hajiya Kalisat ido ta zuba wa Inna Furera saboda sanin da ta yi mata ko a gida idan suna magana da daɗin Asela kowace iri ce ba ta saka musu baki, ba ta taɓa saka musu baki a maganarsu ba. Shi kuwa Alhaji Habib a zatansa tambayar da Inna Furera ta yi ganin ƙwarewar likitan ta yi, don haka cikin zumuɗi ya ba ta amsa tare da shiga ba ta labari. Ya ce mata, "Wallahi baba, wata rana ne na je shopping a wani mall muka haɗu da shi, ya ji ina yi ma wani dakta waya. A wayar da nake yi da wannan likitan ina sanar masa da matsalar ciwon Kausar ne. Bayan na gama yin wayar da wannan likitan, sannan shine shi ma muka gaisa da shi tare da fara gabatar min da kansa, inda yake shaida min cewa shi ma likita ne a ƙasar Italy, ya ɗan bar aikinsa ne na ɗan wani lokaci. To cikin ikon Allah ya fara duba Kausar, sai kuma gashi muna samun nasara." Inna Furera farar ta kuma yi tare da faɗin, "Alhaji kenan.
Shin baka san gurin aikinsa ba ko wani nasa? Hajiya Kalisa ce ta kalli Inna Furera tare da faɗin, "Inna, wannan tambayar fa lafiya?" Sai a lokacin ne Inna Furera ta ga wautar da ta yi, sannan kuma ta tuna matsayinta a gurinsu. Cikin girmamawa Inna Furera ta ce, "A yi haƙuri, Hajiya." Murmushi Alhaji Habib ya ce, "Babu komai, aikin san likita kamar Dr. Aryan dole ne a yi mamaki da al'ajabi da kuma ganin ƙoƙari da yabawa aikinsa. Shi yasa ma take tambaya ta." Hajiya Aisha ce ta shigo ɗakin, bayan ta zauna take ƙara tambayar jikin Asela. Daga haka wani part ta wuce da su wanda yake ɗauke da ɗakuna guda huɗu. Falo ne babba guda ɗaya, sai kuma ɗakuna guda biyu a ciki wanda kowanne yake ɗauke da banɗaki. Sai kuma wani ɗaki guda ɗaya a can gefe wanda idan ka biyo ta siririyar hanya, ita ce za ta sada ka da wannan ɗaki. Gurin a gyara yake tsaf, sai ƙamshin turare ne ke tashi. A gajiye Hajiya Kalisa ta kwantar da Asela, sannan ta fara rage kayan jikinta. Alhaji Kabir ne ya fara shiga wanka, sannan bayan ya fito ita ma ta faɗa banɗaki. Bayan fitowarta suka shiga jero sallolin da ke kansu. A can kan dining aka ajiye musu duk wani abu da za su buƙata wanda ya shafi abinci da kuma abin sha, da kuma sauran kayan kwalam da makulashe da aka ajiye musu. Sun yi matuƙar jin daɗi sosai, musamman ma yadda suka ga mutanen gidan suna ta famar yin nan nan da su. Wannan dalilin ne ya sanya su ma suka saki jikinsu sosai tamkar suna gida. Sun saki jikinsu sosai tamkar suna gidansu. A ɓangaren Inna Furera, ita ma ruwa ta watsa ta zo ta jero sallolinta gaba ɗaya wanda suke kanta. Zama ta yi gefe guda tana limshe idananta. Fuskar likitan ɗazu ce take yi mata yawo a cikin ƙwayar idanta. Ga wani irin masifaffen tsoro da take ji yana kamata. Idanunta a limshe ta fara karanto addu'o'i tana yi tana tofawa a jikinta. Buɗe idanunta ya yi daidai da wulgawar mutum ta gefen labulan. Takurewa ta kuma yi guri guda. Jiti ƙirjinta yana yi mata dukan uku-uku. Ƙurawa gurin idanu ta yi, lokaci guda ta ji tsoron ya fita daga cikin zuciyarta bayan da ta karanto ayoyin Alƙur'ani mai girma. Kai tsaye gurin da aka tanadar mata domin cin abinci ta nufa. Tana zuwa ta je ta zauna ta fara baiwa cikinta haƙƙinsa. Sai da ta yi ƙyat sannan ta tashi daga wurin ta nufi ɗakin da aka tanadar mata domin kwanciya. Kan gado ta kwanta domin haƙarƙarinta ya huta. Ganin jikin Asila ya yi kyau yasa ba su kuma samun wata damuwa ba, kuma suna bin dukkanin dokokin da Dr. Aryan ya gindaya musu, musamman ma dokar da ya kafa masu akan cewa kada a sake haɗa Asila da Kausar guri guda. Suna ƙoƙarin kiyaye hakan. A ranar da suka cika kwana 3 cif da zuwa, ranar ne suka shirya fita shopping domin ɗan sayayyar abin da ba a rasa ba. A cikin danƙarerriyar motar Alhaji Habib suka fita, Alhaji Habib ne yake tuƙa su, shi kuma Alhaji Kabir yana zaune a gefen direba. Yayin da Hajiya Kalisa take a kujerar baya, ita da Hajiya Aisha suna ɗan taɓa fira sannu a hankali. Ita kuma Inna Furera tana can kujerar bayan sa Hajiya Kalisa, riƙe take da Asela, suna tafi suna ƙarewa yanayin garin kallo, sai da ya yi zagaye mai yawa da su sannan ya wuce da su gurin da za su yi sayayyar su. Gaba ɗayansu suka fito suka shiga suka fara zaɓar kayayyaki, abubuwan da suke so. Ita ma Inna Furera ba a barta a baya ba don ta ɗan ɗauki abin da ta ga tana da buƙata. Sun kashe maƙudan kuɗi sosai. Bayan sun biya kuɗin ne aka fito musu da kayan aka sanya musu a cikin boot. Fitowarsu harabar gurin ke da wuya Alhaji Habib na nuna wa Alhaji Kabir hanyar da za ta sada su da asibitin da za a fara kai Asela. Sai kawai jin dariya suka yi daga gefensu. Wata mata suka hango tana famar dariyar, da alama matar mahaukaciya ce saboda yanayin shigarta, kuma matar ta ɗan girmama domin ta kai kimanin shekara 45 haka zuwa shekara 50. Ƙara matsowa matar ta yi tana ƙara matsawa kusa da Inna Furera, tana ci gaba da ƙyaƙyata dariyarta tana magana cikin yaren Indiyanci. Idan ta yi magana ta yi magana sai ta nuna Asela da ke hannun Inna Furera. Ganin al'amarin nata ba na ƙara ba ne, ya sanya Alhaji Kabir ya zaro kuɗi ya miƙa mata da niyyar ya kore ta. Amma sai ta ƙi karɓar kuɗin ta ci gaba da nuna masa Asela tana ci gaba da surutai. Gajiya suka yi da surutan nata suka tafi suka bata guri suka shiga cikin motarsu suka rufe, suka tayar da motar.
Ganin motar tasu ta fara tafiya ne ya sanya matar ta bi bayan motar tasu da gudu, tana surutai tana ɗaga masa hannu. Bayan sun fara tafiya ne Hajiya Kalisa ta yi magana ta ce, "Daɗin Kausar, ku ne kuke jin Indiyanci, wai waccan matar me take faɗa ne?" Jim yayi bai yi magana ba domin baya son ya faɗa musu abin da ya ji matar tana faɗa a game da 'yar tasu Asela. Alhaji Kabir ya ce, "Ni ma na yi matuƙar mamaki, kuma sai na ga tana nuna bebi Asela." Hajiya Aisha ce ta fara magana ta ce, "E, wasu surutan shirme take yi akan Aselan, ba kwa ganin mahaukaciya ce? Soki burutsunta take yi akan Aselan." Sosai Alhaji Kabir ya tsida natsuwarsa yana faɗin, "Me take faɗa ne?" Hajiya Aisha bayani ta fara yi musu kamar haka. "Wai Asela ba ‘'yarku ba ce, ruhin wasu ce, ku nemar mata maganin gargajiya za ta samu waraka. Idan kuwa ba haka ba, idan har kuka barta ta girma, to za ta zama ajalin ɗaya daga cikinku. Wannan alwashin an ƙulla shi ne sama da kimanin shekara 10. Za ku kai ta asibiti, za su ce za a ƙara mata jini. To duk wanda ya bada jini a cikinku aka sanya mata, to da fuskarsa ne za ta riƙa ɗaukan fansa. To ku san yadda za ku yi da ita tun yanzu, tun kafin ta girma ta gagare ku. Idan kuwa ba haka ba, muddin kuka bar ta ta girma, to za ta gagare ku, kuma jinin ɗayanku sai ya salwanta. Za ta shayar da jinin ɗayanku wajen shugaban ruhinku. Ha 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 ha. Ina faɗa muku ba ‘'yarku ba ce, kuskuren ku ɗaya da ba ku amfani da maganin gargajiya. Ha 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 ha. Fansa, fansa ta zo ɗauka, idan ba ku yi da gaske ba, to har wanda babu ruwansa sai abin ya shafa. Ha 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 ha. Ni dai na gaya muku kada ku bari ta kawo ƙarfi, idan har ta kawo ƙarfi to za ta gagare ku. Ha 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 ha. Ni dai ku bani abinci zan je majami'a. Kun san gurasar mama ta fi kowace daɗi. Ina ƙara maimaita muku kada ku bari a ɗebi jinin kowanne daga cikinku, kuma kun yi kuskuren sake haihuwarta." Tana tsaka da faɗin haka ne to shine muka shigo mota. To jama'a, mu ma duka-duka a nan za mu shiga mota, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe a kan tashar mu ta YouTube mai suna Algaita Media TV.